Suka yi, ku ya kuka zo kai da suka gina akwai waɗannan gumakan a ciki? Babu. To ku me yasa kuka sassa? Ku koma asali. Haka duk masu wa'azi suke komar da mutane asalin addinin farko, amma ba za su yadda ba, sai daɗin bid'ar ta taso, ya taso sai a hauka makami. Ajalul aliha ilahan wahida, kwakwalwarsu ba za ta ɗauka ba. Ya za a ce wai duk abar komai a koma bauta ma guda ɗaya? To haka nan duk mai wa'azi ya kamata shi ma ya dawo da mutane kan asalinsu, ya dawo da su kan asalinsu. To yanzu mu ma muna cewa a zamanin Annabi sallama haka aka yi, an yi kaza, me yasa ba za mu yi irin na zamanin ba? In ma naku shari'a ne, shin na manzon Allah bai fi zamowa shari'a mafi ƙarfi ba? To abi mafi ƙarfin mana. Ko da naku hasan ne, to na zamanin Annabi ahsan. Don haka mai bi wancan, me laifi a ciki? Wani ya ce to kai ma ai akwai sunnonin da baka yi. Maimakon ya faɗi sunna mai rai wanda mu ma za mu amfana, mu ce a to tunda haka ne, to ai bari mu fara aiki da sunnan, tunda mu dama ita muke nema. Mafarauci ne a ce a to kai kana ta maganan mu mun tsaya ba mu abin nan ba, ba ga zo mu can wurin baka bi shi, dama abin da ka fito nema kenan, sai ka bazama. Don haka ba da sunnonin da ba kwa yi, sai ka sanar da mu sai mu bi. A sai ya tashi cewa wai ai ba ka sa zobe, ba ka rawani. Zobe da rawani? Abubuwan mu taba gaya wa mutane cewa waɗannan sunnoni ne jama'a ku ta yi ba, domin akwai ƙa'idar fahimtar sunna ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙi zobe ne don haja, don buƙata. To wannan buƙata ce ta haifar aka riƙi wannan zobe, amma ba cewa yi su Abubakar, su Umar, su Usmanu, jama'a ku sanya zoba, kowa ya sa zobe, in rabe al'ummata da wanda ba su ba, ba abin da yi ba kenan. Zobe bai daga cikin al'amarin da ake rabe al'umma annabi da wanda ba su ba. Ya riƙa ne domin ya buga ma tambarin wasiƙa in ya rubuta ma sarakuna musamman na Turawa, ba sa karatu idan babu tambarin stamp a cikin wasiƙa. To shi ne ya sa aka yi mishi shi. Zoben Annabi sallama stamp ne, don haka sai ya buga ma wasiƙa in yayi. Kuma zoben nan Abubakar ya sa shi bayan shi ya riƙa buga stamp ɗin, Umar ma ya sa shi bayan shi, Usmanu ma ya sa shi bayan shi. An ce ya ɓata a zamanin Usmanu ne. A yau fa inda za a ga zoben nan sai an bauta mishi, sai an bauta mishi. An ce ya fada cikin rijiya ne lokacin yana ɗiban ruwa, aka yashe rijiyan, aka nema aka nema ma ba a samu ba. Allah ga daman ɓoye abin shi. To wannan zobe ne da aka sa don wata manufa, amma ba cewa aka yi kowane musulmi kowane malami ya ɗaura zobe a hannu ba, ba abin da aka ce mana ba kenan. Ya sa ne domin buƙata ta taso. To kamata ya yi sai mu ga alakanta abin da buƙata. Kai ko yanzu zobe ma tsafi ake da shi na azurfa, ta zama ita ce laya, laya ta zamani. Zoben azurfa in ka sa shi kambun baka ba zai kama ka ba, ba za ka cutu ba, za ka yi nasara, masu hasada za su faɗi, duka waɗannan camface-camface a jikin zobe. Zobe ya zama muka gunki, la yanfa'u wa la yadur, bai wani amfani, bai cutarwa zobe. Amma don an ɗauki aƙidojin laya an sa ma zobe, in ka sa za ka yi kaza, kuma an ce ai sunna ne, Annabi ya sa, don haka kusa zai muku wannan amfani. Ana alaƙanta ƙarya da ƙarya da ƙarya da gaskiya a cakuɗe, sai ɗaiɗai za su iya rabewa. Ala ayyi halin dai mu ba ma cewa sa zobe sunna ne kai tsaye, haja ce ta sa. Abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi domin haja ba a cewa sunna ne kowa ya ta yi, kamar fitsari a tsaye yayi ne domin haja. Yawanci akan samu in yayi so ɗaya ko wani abu kwatankwacin wannan, ba za a ta ce mutane kowa ya je yi ta yi, kowa ya je yi ta fitsari a tsaye domin yayi, a buƙata ce ta taso misali.
Akwai irin wannan. To haka rawani ma da ake cewa, idan tufafin mutanen wuri ga shi, sai ka sa na mutanen wurinku, daidai ne. In mutanen garinku ku buzaye ne misali, kuna rawani a gidanku da al'adunku, ka sa shi, daidai ne, domin shi ne daidai da hankalin mutane na lokacin, shi ne muru'a da mutuncinsu, sai ka sa. In kuna sa da rane ko kube, ka sa gwargwadon yadda urfi al'adanku na wuri yake. An ba shari'a dama, shari'a ta ba da dama cewa wannan al'ada kakka tozartar da ita har sai in ta saba ma sunna. In ba ta saba ma sunna ba, ka ci gaba da amfani da ita, domin ta nan ne za ku tsara waɗansu al'amura kamar mutunci. An umarce mu da tsara mutunci, to a mutanen da kake rayuwa ta nan ne mutuncinka zai tsaru. Amma kana rayuwa a ƙauyen garin Hausawa cikin arewacin arewa, ka fito da gajeren wando kana yawo a bakin kasuwa, ko da kwa takamanka gajeren wandon nan ya wuce gwiwa, amma dai gajere ne, kasa singileti kana ta yawo nan, ko ka ɗauko wannan pickup ka sanya, ko hat malfa kai ta yawo haka kaman bature da canvas da safa, wannan zubar da muru'a ne. Ko aure ake nema gidanka, za a ce kai wani bai da mutunci, ana kyamata wannan a urfin mutane ma kenan. Urfi, al'adan wuri na da ƙarfi ya hukunta wannan ta gefen muru'anka, mutuncinka. Al'adan wuri ne zai hukunta. Haka al'amuran sadar da zumunta, amma duk wannan in bai saba ma shari'a ba fa. Za ku ga menene al'adan wuri, in dai bai yi karo da wani nassi ba ko wani dalili na shari'a, shi ma sai ku yi sadar da zumuntanku ta irin wannan yanayi, gaisuwa da sauransu. Kada ka je ka ce an ce Annabi sassan ya sumbaci yashi, kai baka san wani irin sumbata ne urfin Larabawa suke yi ba na girmamawa wanda uba ke maya. Kawai ka ce ai kai kana kallon Indian film, ka san yadda ake sumbanta, ka je a gaban mutane ka kama yarka kana sumbantanta baki da baki. Ni ma zan shiga cikinsu wanda za su ce kai wani bai da muru'a, ba mutunci. Shi kuma ganin shi yana sadar da zumunta ne na tsakanin uba da ya. Kaga dole urfin ku zai yi aiki a nan fa, urfi zai yi aiki, domin akwai girmamawa, akwai sumbantar girmamawa, akwai na tausayi, akwai na sha'awa. Kai sai ka je kana na sha'awa, ka yi abu ba a wurin shi ba. Shi yasa dole ne ya zamo ka san urfin mutane. Ala ayyi halin dai, rawani urfi ne na mutane kawai, al'ada ne na mutanen wuri. Amma umurtan mu Annabi sallallahu alaihi bai ta wannan ba a hadisai ingantattu, ya umarci kowa da kowa ya sa rawani. Hadisai sun zo ba su inganta ba wanda suka yi magana wannan, amma wai a ce an umarce mu, addinin musulmi ne, kowane musulmi an umarce shi ya sa. To nan malam mu dawo maganar Lalaka'i, yake cewa fi awwal imaratil Marwaniya fil qadr. Daga cikin bidiyoyin da aka kawo wanda musulmi ba su karɓe shi ba, bayan da kalmar mu tana haɗe har aka zo sahabbai, aka zo sauran tabi'ai na salafus salih, to sai aka fara, sai ya ce awwalu imara, farkon lokacin mulki na Marwaniya, wato zamanin kalifanci ko shugabanci na Banu Umayya. Banu Umayya, bayan Annabi sassana ya rasu, mun ji an yi shugabanci na kalifofi guda huɗu. Bayan da aka gama sai aka shigo kuma da Banu Umayya. Bayan su muka ji na Banu Abbas, Abbasiyun. Bayan su kuma muka ji Uthmaniyun. Bayan su kuma muka ji yanayin yau da ake ciki na kowace ƙasa tana cin gashin kanta, tana zaɓen shugabanta ko sarkinta yana tafi da ita. To a wannan lokaci aka samu waɗannan a ƙabila ko kuma shugabanci na lokacin Banu Umayya.
Wata kallama fihi, a ciki an samu ƙaddar, fitinan ƙaddara. Mun yi bayani ɗazu, ba sai mun maimaita ba. Wasu da suka zo da fitintunun ƙaddara a zamanin nan ne, su suna ganin cewa wannan abin fa da zalunci. Malamai, ku je ku sake duba wannan al'amari. Ya yan biyu na ciki, wannan dan wuta, wannan dan aljanna misali, ya za a ce haka an zalunci ɗayan? Ai dole ne ka san Allah yana da ilimin abin da zai zo ya faru in ya zo duniya. Allah ya gaya maka gaibu ne, ba ya gaya maka gaibu ba, Allah ya hukunta da abin da kai yake ɓoye ne gare ka, shi kuma yake bayyana gare shi. Wato zai rayu, na'am, zai zo duniya, zai zamo cikin shaƙiyan mutane, sai ya zamo ɗan wuta. Shine abin da Allah ya yi, ya san me zai zo ya yi a duniya, shine ma'anar shi. Amma su sai suka yi musun ilimin Allah kafin abin ya faru, cewa Allah ma da kai dukkan ku ba ku san me zai yi ba sai bayan yayi. Wannan akwai ladabi ga Allah? A ce ba a san me zai yi ba wai sai bayan ya aikata to. Don haka yanzu tunda yana cikin uwar shi ba amma san me zai yi ba, don haka ba wanda yake da dama ya ce dan wuta ne ko dan aljanna, har Allah ma kenan ba zai ce dan wuta ba ne. Ai dama in aka ce dan wuta ne, ai yi umaru bi katabi rizqihi, arba kalimatin za a ce ya rubuta ciki arzikin shi, duk an rubuta arzikin shi da aikin shi da sakamakon shi da komai dai da zai faru da shi an rubuta. To wannan yana nuna ilimin Allah ne da zai faru nan gaba. Wannan yaron in yazo zai zama sarki ne, an rubuta. In yazo zama malami ne, an rubuta. In yazo zai kowa mai zai zamo, an rubuta cewa ga abin da zai zamo in yazo duniya. Wannan yana da nuna girman Allah ne, cewa ya san abin da zai faru. Amma su maimakon su kalle shi da idan musulmin farko, sai suka kalle shi da idan wasu mutane da ba mu san suwaye su ba, cewa ya za a yi a ce yaro bai zo duniya ba wai an ce ga sakamakon shi. Su suna inkarin hadisin. To wannan fitina ta zo a wannan zamani. Wata kallama fihi hatta su'ila Abdullahi bin Umar. Aka riƙa magana kai wannan tangal tangal, wannan su ce la, wannan su ce gaskiya ne, ya za a yi a ce haka? Wani ne kuma ya je zauna wurin wani cikin waɗanda suke ma ba ma musulmi ba ne, asalinsu ma ba musulmi ba ne. To da ya zauna cikinsu a nan ya koyo inkarin ƙaddara, ya shigo cikin musulmi da wannan. A hakan ma sai da ya zauna tsawon lokaci kwana 40 baya sallah. An koya mai farkon abin da za ka fara yi shine shakku. Shakku a cikin addinin Allah na nan akwai shi ko ba shi, sai ka je ka gano dalilai cewa yana nan. In ka samo dalilai yana nan, to yanzu sai ka sami yaƙini bayan shakku. Wai ba a samun yaƙini sai bayan shakku. To kai ba za ka iya samun yaƙini ba sai ka samar da shakku. Wannan wurin wasa da ƙwaƙwalwa, wasa da imani. A ce yanzu sai ka rufe ido ka wuce gadon jirgi da gudu kafin ka yadda cewa ƙafafuwanka lafiya lau. Gadon jirgin ƙasa, ƙasar ruwa ne, in ka faɗi fa sai ciki. A ce ka rufe ido kai tafiya, na me? Wace ƙa'ida ce wannan? Ni na sanya ƙini ƙafa ta lafiya lau, ina gudu akan titi da tudu lafiya lau. To kai ka zo da wannan ƙa'ida kai kaɗai, cewa sai na hau kan jirgin nan ne gudu kan dogon jirgi kuma ido a rufe. Kai ko ido a buɗe ya za ka yi kai gudu akan wannan? To sai a zo a ce maka a ƙida, a tauhidi, a sanin Allah, a imani za a yi maka wannan irin ƙa'ida. Kai kana kan musulunci salimi asali lafiya lau, sai kawai a zo a kawo maka wata ƙa'ida, a'a sai ka samar da shakku a zuciyanka cewa babu shi. Sannan sai daga baya kai ta nazarin akwai shi, in ka samo yaƙini akwai shi, to dalilan da suka gamsar da kai akwai shi, to yanzu ka sami yaƙini, yanzu ka kai wani matsayi. Shi bai je da ya zo da ka'idar shi fa. Manzon Allah bai koya mana wannan ka'idar ba fa. Zai mana salalan tsiya kenan, zai ja mana bala'i. To shi ne suka zo har suka zo da kan ƙadiyyar ƙaddara, kan ƙadiyyar ƙaddara, cewa ga ƙa'idojin ƙaddara da suke gani, ga hukunce-hukuncen ƙaddara, wanda ba haka musulmin farko suka tafi a kai ba. Shi ne yake cewa wata kullima fihi Ake ta magana a cikin wannan al'amari hatta su ila Abdullahi bin Umar.